Thunder Blowers Online TV. Thunder Blow.
Za mu so mu ji waɗanne matakai rundunar 'yan sanda ke shirin ɗauka domin ba da tsaro ga waɗannan al'ummomi domin su samu dawowa su yi zaɓe.
Tabbacin da nake son in ba da shine rundunar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro suna nan suna ƙoƙari na ƙara ainihi fito da wuraren da ake ganin cewa za su ba da matsala. Misali, akwai wuraren da an san da cewa possible wurare ne waɗanda suna da matsaloli na tsaro.
Akwai inda kuma akwai hideout na bandit kusa da su.
Ka gane? Eh, akwai wanda yake na hideout na bandit kusa da su. Kamar na faɗa ma, akwai ayyukan da ake na operation wanda ana haɗawa da su sojojin sama, ana bombarding ɗin many camps na waɗannan mutanen.
Sojoji.
So ba ni son ba na son in faɗa, amma dai tabbacin da muke badawa, wanda shi ma kwamishinan 'yan sanda ya sha faɗa, ya faɗa ba ɗaya ba, ba biyu ba.
Eh, ba it's no issue we discuss
Shi ma muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda da muka je wurin wannan taron a INEC, ya ba INEC wannan tabbacin cewa duk da yake akwai wuraren da aka yi identify akwai matsaloli, amma dai matakan da aka ɗauka ko kuma waɗanda ake ɗauka na ƙoƙarin cewa an yi neutralizing ɗin irin waɗannan camps ɗin, ka gane, da kuma irin waɗannan wuraren da ke ba da irin waɗannan matsaloli, ana ci gaba da irin waɗannan matakan. Sannan ya ba da tabbaci na cewa dukkan abin da ita rundunar 'yan sanda za ta yi tare da haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro za su yi domin a tabbatar da cewa waɗannan zaɓuɓɓuka an yi su a cikin kwanciyar hankali.
To yanzu tambaya ta gaba, a matsayinka na kakakin rundunar 'yan sanda, za mu iya sanin halin yanayin da Zamfara take ciki security wise? Saboda abin da ya samu kai wa tambaya shine, mu yanzu wanda zai kalli hirar gabe jihar Zamfara, kila yana da wani impression da yake da shi na possibility na yiwuwar zaɓe. Now what has changed wanda zai ba mutane hope cewa all is going to be well ga harkar election din?
A kaga na faɗa ma, wanda ka yi concording da ni cewa idan muka lura da abubuwan da suke faruwa a jihar Zamfara, Ka gane, akwai improvement sosai.
Akwai improvement.
In ka lura hanyoyi irin su hanyoyin Tsafe Yes, in ka lura hanyoyi irin su in ka bar nan zuwa Ƙauran Namoda zuwa Shinkafi ko kuma zuwa Zurmi, zuwa Gurbin Ɓore.
zuwa iyakan mu da Yankara. Ƙaura zuwa Shinkafi. Ƙaura zuwa
An yi lokacin da kusan babu ranar da ba a tare motoci ana kidnapping da mutane. Ka gane? Amma a yanzu tashi tsayen da ita rundunar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro suka yi, an samu sauƙi sosai. Kuma akwai wannan improvement. So abin da tabbacin da nake ba mutane, musamman waɗanda ba sa zama a jihar Zamfara, shine an samu kyautatuwar tsaro a jihar Zamfara. Ka gane? In ma akwai waɗansu matsaloli nan da can, to sha'ani ne na harkar tsaro, ba za a iya a ce ita harkar A ce 100% ba.
A yi achieve 100%.
Amma level ɗin da duk wanda yake a cikin jihar Zamfara zai samu confidence ɗin cewa akwai ci gaba na sha'anin tsaro, kuma wannan zaɓen za a iya gudanar da shi a cikin kwanciyar hankali. Sannan su jami'an tsaro suna da capacity da capability da za su iya ba da yanayi na tsaron da zai sa a gudanar da wannan zaɓe. Gaskiya kowa zai yi feeling ɗin tabbas akwai wannan. Akwai mafi yawanci waɗannan mutane waɗanda suke addaban mutane, bandit bandit ɗin nan. Mafi yawancinsu an kama su. Yanzu ina faɗa ma, gobe gobe za mu yi parading ɗin wasu manya-manyan notorious kidnappers.
An kama suna hannu.
Suna hannu. Ka gane? Akwai wanda ma kai shi ya yi mastermind ɗin kidnapping ɗin mahaifiyar shi.
Mahaifiyar da ta yi?
Mahaifiyar shi, kuma sai da aka karɓi kuɗi naira miliyan 30.
Hannunta?
An kama shi.
Tashin hankali.
Duk da yake ba shi ba ɗan Zamfara ba ne.
Eh, amma
Ka gane, amma ɗan Kaduna ne. Amma gobe Eh?
Ita ina aka ɗauke ta a Kaduna ita?
I. Amma Eh, saboda ai suna zuwa Zamfara su yi ta'addanci, suna zuwa Kano su yi ta'addanci, Kaduna su yi, sauran makwabta irin su Katsina, Kebbi duk suna yi.
Kama shi nan Zamfara.
So shi yasa muka faɗa ma jama'a cewa su kwantar da hankalinsu, because waɗannan hanyoyin da ake amfani da su ana transporting ɗin arms and ammunition. Shi mai girma kwamishinan 'yan sanda Ya fito da wani tsari na duk wanda ya shigo da wani arms and ammunition wajen conveyance to bandit, Allah zai bada nasara a kama shi. Ana da information a kansu.
Thunder Blows Online TV. Thunder Blow.